Adana ta. Idan kika sake wani ya ganta.
To.
Ke shiga uku kin lalace.
A hannuna zan riƙe?
Na gaya miki wani na gani wallahi ke shiga uku kin lalace.
Tsoro nake.
Rike mana yar jar uba. Rike ko mutum. Ai.
To. Ran boka ya daɗe.
Mun gode. Mun gode.
Magana kuɗin aiki.
A'a.
To.
Ni ba zan karɓi kuɗin aiki ba. Ki tashi ki tafi cikin dare.
To.
Ɗan kundalo.
To.
Zai zo ya lalube ki.
Ni?
Ke ɗin? Kina neman biyan buƙata me na tunani? Zai lalube ki ya ɗauki kuɗin aikinmu.
Boka ina laifin baka da hannuna.
To. Kin kafin ran bai ɓaci.
To. Ran boka ya.
Ki ɗaura kuɗinmu a jikin zani, a cunar zani.
Ran boka ya.
Yawwa, in kin ɗaure shi.
Muna godiya.
Ɗan kundalo zai zo cikin dare.
To muna
Zai gama lalube ki kaka.
Muna godiya, muna godiya. Ran boka shi daɗe. Ran boka shi daɗe, muna godiya. Muna da godiya. Ki kula Rabi, ki kula, ki kula da muhimmancin wannan abu. Kada ki yi wasa, kada ki yi wasa al'amari ya lalace. Ki riƙe shi da muhimmanci fiye da muhimmancin komai a rayuwarki ta duniya.
Kaka, abin yana da muhimmanci fa sosai a wurina, ba zan yi wasa da shi.
Kada ki yi wasa ki ɓata al'amari. Yawwa, to a kula, saboda hawa mota ma a kula. Babu wanda zai tuhume ki dan ya ganki da jaka. Eh, amma ke ki bawa jakan muhimmanci. Ki kula. Allah ya sa mu cimma burinmu. Allah ya sa mu cimma burinmu. Yabanya alafishe ki fari. Yabanya alafishe ki fari. Allah kiyaye maza. A gaida gida, a gaida gida. Barka, barka, a gaida gida. Ki kula sosai saboda hawa mota. Ki kula. Yawwa.
Haske ya zo. Haske ya zo. Haske daga Allah maganin duhu. Eh da kwalele. Alaikum salam, ranka daɗe, sannu da zuwa.
Haba Rabia, laifin me muka yi ne aka ƙaurace mana?
Wallahi wani tafiyar gaggawa ne ta same ni shi yasa.
Eh to amma ko da tafiya ce ya kamata a ce kin sanar da mu, ko rakiya ne ai sai mu.
Kar ka damu, kaga tunda ta zo, za ka dinga samun ɗan wake a kan kare kowane lokaci a take in ka zo.
Eh ƙwarai da gaske, an yi ɗan waken ne yau?
Wallahi ban yi ba, kawai na zo mu kawo ziyara ne saboda in jaddada musu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To shikenan, dama ni yanzu ina tunanin wucewa ofis zan yi. In dan shige, dama na ce bari in zo a gaisa. Yawa, to shikenan.
Yalla bai baka amshi dambu ba.
A gaskiya yau ba abin da zan ci saboda sai da na ci abinci kafin nan.
A to madalla, to madalla.
Zan dai shige ofis.
Sai ka
Eh, zan tafi. To madalla.
Ta gaida gida.
Ba tare da na sani ba.
Na ruwanki?
Shiga mu ji.
Assalamu alaikum. Sani dai.
Wa nake gani kamar Muktar?
Eh, ni ne, ina gajiya. Ina Rabi'atu, ta tashi ne na gabata nan.
Ayya, ka san Rabi'atu ba ta kai dare. Saboda ka san ai dan wake da wuri yake karewa, muku da yake dambu ba ya saurin karewa wallahi. Hala lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau. Ina da Allah ban sani ba za ki iya taimaka min da adireshin ta?
Me zai hana?
Na zama miki bako ne da baki sani ba kike mun irin wannan kallon.
Muktar, da akwai kalmar da ta fi baƙunta, da ita zan danganta ka. Saboda ka sauya, ko gidan nan ma ya san da ka sauya.
Ban sauya ba. Ban sauya ba. Wataƙila idanunki ne suke gane miki haka, Hindatu.
Baka taɓa faɗa min baƙar magana ba, amma yau ka faɗa mini. Muktar, baka taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba, ba tare da ka sanar min ba, kuma kana mai bani haƙuri tare da lallashi ba. Muktar ɗina kenan. Baka taɓa dawowa gidan nan ka ƙi haɗa idanunka da nawa ba, kuma baka taɓa dawowa gidan nan ba tare da murmushinka ba. Dubi fuskarka a ɗaure, kamar na yi maka laifi.
Kin yi ƙoƙari da kika tattara fahimtarki a fahimta ta gaba ɗaya. Kin kuma wahalar da kanki da kike tsammanin ɗan adam na tsayawa a wuri guda ɗaya. Wataƙila sauyi ne kawai ya zo min. Menene abin mamaki a ciki da ɗaga hankali?
Dole ne in ɗaga hankalina, domin ka zare wani kaso na farin ciki a duniyata.
Kada ki wahalar da kanki, ni ma ki wahalar da ni. Ki yarje wa zuciyarki cewa baki min laifi ba. Haka kawai na ji ya kamata na sauya. Ke ma za ki iya sauyawa. Ki sauya.
Ba zan iya ba, domin ka koya min murmushinka. Ka koya min tarairayanka da kuma nuna kulawanka. Ya kake so na rayu ba tare da ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan ba?
Zan shiga wanka. Ina da buƙatar kaɗaici. Ba ki tafiya ɗakin ki.
Alhaji, barka da
Yawwa. To na dai kawo ki. To zan tafi. Eh. A ki koma kawai ki.
Me zan gani haka? Rabi'atu.
Me kika sani? Sa'a ta fi gata kenan. Ba na gaya miki kin ki yadda ba?
Yanzu ni ma na yadda. Amma da kin zuba masa dan wake ya ci duko?
Dan wake tun a gida na zubo mishi ya ci yayi kat.
Sannan kuma ya ɗauko ni muka taho nan. Kin san ni 'yar gatan kaka ce, ba taɓa neman abu na rasa a rayuwata ba. Yanzu kuma ya rinƙa kenan.
Eh, ƙawa ni mana bi.
A'a, ku bi fa. Ku yi biyayya. Ga yi can.
Shaki.
Abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne, Faruk. Wallahi mijina mutum ne mai natsuwa, mai hankali, mai son jama'a. Kai ba ma ni kaɗai ba, kowa na gurin shi duk kowa ba za su taɓa cewa bai da mutunci ba. Mutum ne mai mutunci, kuma wallahi duk wahalar da kaga yana yi duk akan mu yake yi. Neman kuɗin shi don ya lura da iyalan shi ne da dangin shi. Amma yanzu mijina ya bi ya sauya gaba ɗaya kaman ba shi ba.
Gaskiya ni ma iya sani da Muktar mutum ne na gari. Akwai dalili.
Kamar yaya akwai dalili? Me dalilin? Ka faɗa mini me dalilin? Idan ni ce nake abu mara kyau sai in daina. Idan ma wani abu ne sai in gyara halina. Don ina so in ga mijina ya dawo daidai yanda nake so wallahi.
Ina gaya miki ki kwantar da hankalinki wallahi. Duk abin da kike nema wallahi sai na yi miki shi. Babu abin da zaki rasa.
Muktar, wata shegiyar kake magana da ita a waya?
Bari zan sake. Da Rabi'atu nake magana.
Wata tsinaniyar ce kuma Rabi'atu, Muktar?
Ba a zagi Rabi'atu. Idan an zagi Rabi'atu mari nake yi. Idan aka kuma zagi Rabi'atu hukunci nake ɗauka wanda ya fi mari.
Muktar, ka san abin da kai kuwa?
Ƙwarai kuwa, marin ki dai. Wace ce ke? Fuskar taki ta gwalce da ba za a mara ba.
Wace tsinanniyar ce wannan Rabi'atu? To Muktar, kada ka taɓa tunanin cewa tsoron ka nake yi a gidan nan. Ni kawai ina so in kiyaye wucewan farin cikin mu na gidan nan ne. Shi yasa duk nake maka wannan ladabin da ka ga ina maka. Amma wallahi tallahi ba tsoron ka nake ji ba. Kuma bata isa ba wallahi. Wallahi sai na sabauta ta. Ƙarya take ta raba ni ni da mijina. Wace ce Rabi'atu? Tsinanniya
Kada da gafara can. Baki san wace ce Rabi'atu ba? To Rabi'atu ita ce yanzu take mulki da zuciyata, ita ce take haifar min da farin ciki. Duk wani walwala da kike gani ina yi a rayuwa saboda Rabi'atu ne. Idan baki sani baki sani. Na ji ki kina cewa na sauya, to ita ce sila, ita ce haddasana. In baki sani baki sani.
Muktar, ba kai mana adalci ba. Baka kyauta mana ba ni da yaranka. Ba kai mana daidai ba wallahi.
Kin ga, ni ba da lokacin ki. Yanzu ma da kika gani na zo ne domin zan ɗauki kuɗi in je in sai mata gida saboda inda take ya mata gida.
Ƙarya ne Muktar, baka isa ka ebi kuɗinka da kake son ka gina kanka, ka gina kamfaninka, ka kai wa wata tsinanniya ba. Ƙarya ne, wallahi ba zan yadda. Baka isa ba Muktar. Baka isa ba wallahi. Kuɗin da ka tara za ka gina kamfanin naka, za ka kai wa wata shegiya tsinanniya, wallahi ba zan yadda ba. Wallahi baka isa ba, ba zan yadda ba.
Ban isa ba.
Eh, baka isa ba.
Ban isa ba.
Baka isa ba.
Duniya.
Wayo, wayo.
Wallahi na faɗa soyayya. Wallahi na faɗa soyayya. Na faɗa da san Rabi'atu. Kuma dukkan mutumin da zai min katanga tsakanina da Rabi'atu, wallahi sai na kashe shi ko shi waye. Ban ɗauke ki a bakin komai ba. Wallahi sai na kashe ki.
Shi ba.
Anti, me ya same ki? Ya riƙe ki ne?
Ba duka na yi ba. Muktar ya gama da ni, ya zame mana karan tsaye, wai kuɗi ya yi ba sai kai wa wata 'yar iska a waje.
Ban gane ba, me kike nufi?
Kuɗi ya ɗauka zai kai wa wata 'yar iska na ce maka a waje.
Wannan ne dalilin da ya sa ranar nake so in gaya miki magana. Shi ne dalilin sauyawa Muktar.
A'a, ban gane ba. Ka san ta ne?
Eh, wata yake nema mai sai da ɗan wake.
Me ɗan wake? Ka san gurin?
Ƙwarai na san wurinta.
Mu tafi kawai. Mu tafi. Ka tashi. Ba ruwanka dan mun je gurin zaka ga me zan mata. Me ɗan wake? Ka tashi mu je Faruk. Ya gaje ni, ka tashi mu tafi. Faruku! Dan Allah ka fito mu tafi.
Menene haka, anti?
Ka faɗa min kawai gurin ina ne gurin? Ina ya bi? Gurin mai ɗan waken ina ne Faruku?
Wai kin san abin da ke shirin aikatawa kuwa, anti?
Kai mun shiru. Na riga ka zuwa duniya. Na san me nake yi. Kawai ni ka kai ni inda za ni. Dan Allah mu je ka kai ni.
To, anti, ina mayafin?
Mayafi ina da wani a cikin mota, Faruk ka taho. Faruk, wannan makullin.
Haka amma kai ba tsoron Allah. An duniya tana to duniya ta buga ba ruwa ki. Ba haka ake. Wallahi da kin buge sai na ga abin da ya tura.
Nan ne?
Ƙwarai nan.
Wacce ce daga cikinsu?
Na dai san nan ne amma ban san wacce ce daga cikinsu ba.
Wanda ba tana ɗan gazar-gazar ɗin nan. Kin ga ledodin nan sun yi kaɗan. Yaya ya dahu? Ga kwastoma nan ta zo wallahi.
Wace shegiyar ce mai ɗan wake a cikinku?
Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba ɗan wake zaki siya ma saboda Allah fa.
Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce.
Ah, ba ni bace. Ga ta nan tana jin ki mai ɗan wake.
Ke ce dama mai siyar da ɗan wake a titi? ‘Yar talla a titi mai siyar da ɗan wake, ke ce mai siyar da ɗan wake? Amsa mun! Ke ce?
Ba ni buƙatar ki gaya mun ko ke wace ce. Hakan da kika yi ya tabbatar min ke matan Muktar ce.
Na fi ƙarfinki! ‘Yar
Irinki ni da mijina ai ina magana kina magana, kin isa aljanu na san funaki.
To idan ke yau mahaukaciya ce, zan nuna miki irin nawa haƙurin na hauka da ya fi naki.
Ba ki isa ba, ba abin da kika isa ki min.
Haka ba abin da kika isa.
ƙarya Ba ki isa ba.
Kai kika isa ki ke ma.
Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana, ki farka daga bacci. Dan gidana ya fi ƙarfin ki. Tamkar za ki shiga cikin gidana da likkafanin ki ne, kamar za ki shiga da sosan wankan ki, takalmin ki, akwatin ki, rigan ki, makabarta shine gidana a gare ki. Ba ki isa ba.
To bari ki ci.
Ehe.
Idan gidanki keke kaɗai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kaɗai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki ina ki ki ƙara gaba.
Allah kike! Ba ki isa ki shigo min cikin gida Ba ki isa ba.
Sai na shigo tun Da mijin ba.
Ba ki isa ba ba. Ki sai na yi. Ba ki isa ba. Ba ki isa ba. Ƙarya kike. An zubar. Ki shiga min gida akan me? Kin san yaushe ya dai na tara gidana? Kin san wahalar da na yi akan gidana? Kin san me? Ina san mijina. Ba ki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike. Ƙarya ne. Akan me? Me kika isa yi?
Baran min da kayan sana'a.
An bara
Kin barar da adadin zamana a gidanki.
Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ba ki isa ba! Ya ki isa! Ki isa! Ba ki isa ba! Ba ki isa ba! Ki shigo min gida? Na faɗa miki na fi ki hauka! Na fi ki aljanu! Ba abin da kika
isa. To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole, kuma a yau zan ɗaura shi.
Ƙarya take, ƙarya ne! Kana jin ta! Kana ganin ta! Kana jin ta! Kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta? Kana ji? Kana ji?
Tana yi mun shiga. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki ƙwaƙwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan?
Muktar, ni matarka kake yi wa wannan zancen?
Shut up. Ke, ba ki nutsu ba? Ba ki nutsu ba?
Wallahi ba zan yadda ba. Ƙarya kike, ƙarya kike.
Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin aurenki, ya kamata ki so ki atake mutane. Mahaukaciya.
Wayo. Wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba.
Muktar?
Na'am.
Kana so na?
Ina son ki.
Ina so a ɗaura mana aure ni da kai a yau ɗin nan.
Shine kadai abin da kike so, a ɗaura mana aure?
Shine abin da
An gama, za a ɗaura mana aure. A yau ɗin nan zan aure ki.
Zan kashe ni. Zan kashe ni. Allah. Faru, kana ganin abin da sweetheart ɗina ya yi min a bainar jama'a? Sweetheart ɗina ya cire hannun shi ya mare ni a cikin jama'a.
Hakuri zaki, bari zaki idan ya zo gida sai ki same shi kuma. Dan Allah ki.
Ina son san dalilin da ya sa sweetheart ɗina ya canza ya koma haka. Ina son sani, Faruk. Ina son sani.
Wannan nanata maganar da kike yi shi ke ƙara taso miki da zuciya, shi ke ƙara ɓata miki zuciyarki. Ki haƙuri dan Allah, ki bar magana.
Ba damuwa. Zan jira shi a gida. Domin ina so in san dalilin da ya sa ya yi min haka.
To ki ko dai zaki tsaya in tuƙa mota?
Ba zan tsaya ba. Zan kai mu gida. Kar ka damu, Faruk. Na san me nake yi, zan je har gida.
Yawwa, to kaga yanda kake bitar makarkatarka a gidan nan, duk tunda kuna jin daɗi ko kuwa? To kaga sai ka tsaya ka yi karatu tun kana ɗan ƙarami. Ni ma na yi karatu. Wallahi na yi karatu. Lokacin da na yi karatu a makarantar mu a firamaren mu ta Taheji akai. Lokaci a gindin wani ɓaure muke karatunmu. Ko kuna cewa A B C D E F G, mu kuma muna cewa abacada e fagaha. Abacada e fagaha ija kala mana ura sata uwa ya za. Zar ita ce ƙarshe, wannan zar ɗin ita ce ƙarshe. Ku kuma sai ku ce A B C D E F G H I J K L M N. Yes, P Q R ƙarshen ne ba na gane shi. To kaga shi zamani iya zuwa da salo. Yaro, ka tsaya ka ci moriyar rayuwarka. Duk ran da Allah ya kawo ran da za a je a wani taro a kanka. Ni kaina da ni sai na yi kwalliya wallahi. Allah sai na yi kwalliya. Ai ka kurin wannan. An gaba haji. Hajiya ta Alhaji ikon Allah. A'a, kai, Allah bai mana arziki. Kaga ya rabu da banza ya. Wallahi kaga ya rabu da ni, ya san cewar banza ne ni a nan gidan. Yaro ya kama gaskiya, ya rabu da banza. An gaba.
Ina so a ɗaura mana aure ni da kai a yau. Ƙarya take, ƙarya ne!
Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki.
Ko ina Muntari yake yanzu? Ko ina ya tsaya? Kai, ƙarya ne. So yake ya tayar min da hankali kawai. Wallahi Muntari so yake ya tayar min da hankali na wallahi. Aure rana ɗaya tal, a ina aka taɓa yin irin wannan? Ni Muntari ke wulaƙantawa akan mai ɗan wake. Akan mai ɗan wake. Akan mai ɗan wake. So suke kawai su wulaƙanta. Kai, ba zai yiwu ba. Ɗaurin aure rana ɗaya. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Cikina a ƙoshe yake tun da ranar nan.
Gafaran mu dai. Allah ya mana aikin gafara. Sannu ɗan sumulmulin yaro.
Me haka?
Na ran kai da dai.
Me haka?
Me na yi?
Sheltos, me ya kawo Sheltos nan?
Wannan aima da ke tassab ne saboda in kun ci ku wanke hannu. Yawa, exactly. Wannan shi kuma rumbo ne saboda in kun gama sai ku ɗan fesa saboda damun kuda, saboda nufanare.
Kai, kai, tashi ka ban waje. Tashi ka ban waje.
Kwashe wannan.
Tashi ka ban waje.
Ga base can.
Duk ba laifinki ba ne? Ba laifinki ba ne? Ba ki da time ɗina. Me zan yi da wani kuku namiji? Kina ga matata. Yau in a ce mai gadi ne ko mai guga ko mai wanki, amma da ƙarfinki da lafiyarki, kamar yadda na gaya miki, baki da ke ni da komai ba. Amma ki duba wannan abincin ma ina ci ne ba dan raina yana so ba. Ba za ki min girki. Kin san irin abincin gargajiya nake son ci. Dan wake, kuskus, alkubus.
Kai ma ka san ina daɗewa kafin Dawo daga aiki kuma Faruk ya kira waya, ya ce zai zo hutu.
To me kike gaya min? Faruk in zai zo saboda shi ba ƙanina ba ne shi sa kike gaya min? Ki gane, ni na ɗauki Faruk tamkar uwa ɗaya uba ɗaya da ni da shi. Ki daina bambantawa. Yau in wani ƙanina zai zo sai na masa katanga, sai na sanar da ke. To misali in nace ba zai zo ba shikenan ba zai zo ba.
Allah ya baka haƙuri.
Da Allah ki bar abin kawai, in ya shirya ya zo yi hutunsa, nan gidansu ne.
Daddy, ni ina so in je hutu.
Ka ɗan je hutu ko? Ina za ka je? Gidan kaka ko? Ka gaji da cin Indomie ne, fried rice, handi handi burhani, cikin cikin masala, eh? Ka gaji da su duk wannan kayan ƙarya ko? Tashi shirya mu je gidan kaka kawai mu je mu ci abinci kaji. To, ina takalmi? Sa takalmi ka za mu fita, sai mun dan dawo za mu dan je yawo ne.
Da duk namiji za su zama kamar kai Muktar, wallahi ba dalilin da mace za ta ce wa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Wato Hindatu, bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Ni a yadda na ɗauka sansanin farin ciki na cikin gidana. Walwala da jin daɗi na sai ina tare da iyalina. Ina tir da ranar da zan yi tunanin cewa sai na fita waje sannan in samu farin ciki. Bana fata Allah ya kawo wannan rana.
Gaskiya.
Kin ga ki gane, ba wai ina faɗa miki waɗannan maganganu domin ki ji daɗi ba ne. A'a, ina gaya miki wannan shine tsari na. Shine yadda na tsara wa rayuwata kuma nake roƙon Allah ya sa in ɗore akan haka.
Allah Allah ka kare mana kowane fitina da zai shigo mana cikin gida.
Amin ya rabi. Ya magana ɗan waken zaki min in?
Ban iya ɗan wake ba fa, ka sani.
Baki ɗan wake ba ko?
Sannu da zuwa. Muktar, ina da magana da kai.
Gane a yanzu bana buƙatar wani surutu ko hayaniya. Idan kina da magana da ni, ki bari zuwa gobe lokacin na shirya miki.
A'a Muktar, ba faɗa ba ne. Ba zan sake faɗa da kai ba.
Da kin kyauta wa kanki, saboda ni da kika gani faɗa da ni ba kyau, ba daɗi, babu riba.
Don Allah ka saurare ni.
Ina jin ki.
Muktar, wannan ba rayuwarka ba ce wallahi. Kana son mu, kana ƙaunar mu. Me yasa ka koma haka ne?
Wai dama ba magana za mu yi ba, roƙona zaki ko tambayoyi zaki mu?
Don Allah Muktar ka dawo daidai. Ni fa matarka ce ta soyayya.
Wai menene abin tada jijiyar wuya? Menene abin tada jijiyar wuya? Saboda na ce zan ƙara aure. Idan ba na son ki, wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba. Fita waje za ki. Menene na ce zan ƙara aure? Kika ɗaga min hankali. To ki sani, an riga an ɗaura min aure. Ki san ki ji ni? Kin ji abin da na faɗa?
Yau zuwa sati ɗaya amarya ta wadda aka ɗaura mana aure da ita na gaggawa za ta tare a gidan nan. Saboda haka ke yin data abin da nake so da ke, ki tattara kayayyakinki zuwa yamma ki koma boys quarters. A nan za ki zauna. In ya so kuma daga baya zan san yadda zan yi da ke.
Boys quarters kuma?
Ko za ka hana ta ne?
Amma ka san abin da kai bai dace ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Idan ka san baka ɗauke ta a matsayin mata ba, ya kamata ka gaya mana.
Haka ni na zaɓar mata. Idan ko ba za ta iya ba, ai ban riƙe mata ƙafarta ba. Saboda haka ga hanya nan za ta iya tafiya.
Hakan da kai yayi ma?
Ƙwarai da gaske ya yi min, shi ya sa ma na yanke hukuncin haka.
To shi kenan. Ba damuwa. Zan koma.
Yauwa, sai ki koma a yau. Saboda so nake mu ɗan gyare-gyare a ɗakin naki kuma mu ci amarcinmu da amaryata kafin daga baya kuma in san yadda za a ɓullo al'amarin.
Ana buƙatar ka a makarantar su Amir.
Ki ba mamansa ba ce, ba za ki je ba? Ki je mana. Ko ni kaɗai na haife shi? Ba zan je ba.
Yanzu ke kin yarda?
Ya fi ƙarfi na, Faruk. Na riga na bashi zuciya na 100%. Ya fi ƙarfi na, Faruk. Ba zan iya rabuwa fa da shi ba, ka sani ba. Ka san yadda nake jin shi a cikin raina ba. Wallahi ba zan iya rayuwa ba shi. Dole in bi duk yadda yake so. Ya sani, Faruk. Kuma kada ka sake ka je gida ka faɗa. Ba ruwanka.
Wai.
Daddy, ni yunwa nake ji.
Ba za ka mana sallama ba? Yunwan me? Kwaɗayayye.
Kar ka ja min yanzu sai ya zama abin surutu da bambami yanzu a ce wai yaron ka na zo na hana shi abinci. Zagayo ta nan Amir, zo ka ansa, ba abinci zaka ci ba. A rabanka kenan kai da mamanka. Amsa kai mata ku je ku raba.
Lallai kin iya kwaɗayayyen yaro.
To.
Ah, wallahi.
Me wannan? Ƙashi. Wa ya baka?
Matar Daddy ce ta bani.
Ka ci ne? Ta baka ƙashi. Kai kuma sarkin kwaɗayi ka karɓa a hannunta? Wannan ai wulaƙanci ne. Yanzu wulaƙancin ya tashi daga kaina ya komo kan muje. Muje. Yanzu cin mutuncin ya tashi daga kaina ya koma kan yaro na, ku rasa abin da za ku bashi a cikin wannan kazan sai ƙashi, sai ƙashi, kuma bashi ƙashi na ƙwalelanka. Eh, komai zan iya ɗauka mata, amma wallahi ba zan ɗauki wulaƙantar min da yaro ba.
Shi yasa na gaya maka za a zarge ni da hana yaro kaza. Kazan nan fa sai da na bashi kafin ya ƙaraso wurinki ne ya cinye.
Ki dalla dakata dalla. An hana shi. An bashi ƙashin. Sai me? An hana shi an bashi ƙashin. Ya kina babba za ki ɗauki ɓangaren za ta yi miki ƙarya kenan ko? Za ki ɗauki ɓangaren yaro ki bar ɓangaren babba. To an hana shi kazar.
Shi ma ba zai muku ƙarya ba. Shi yaro na ba maƙaryaci ba ne. Muktar, ka san shi ɗanka ne, ba zai taɓa yi maka ƙarya ba.
Yau da gobe me ba za ki koya masa ba?
Ga kashin ku nan. Dan Allah, dan Annabi, in za ku ci kazan ku, in za ku bashi ku bashi, in ba za ku bashi ba ku ci kayan ku.
In kazan nan ce bai ƙoshi ba mu cinye ba, ya zo ya ɗauka.
Ki dalla me haka?
Ke kika siya ne? Ba za a bashi kazar ba.
Muktar, Allah ya shirye ka, Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwanka. Wannan mafarkin da kake, Allah ya tashe ka daga bacci.
Ke kike mafarki, shi sa kika kare a can. Muguwa. Menene? Wai dan faɗan da a kan bidiyo na dan fata. Ya. Waye? Menene? Ina jin ba.
La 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 la. La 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 la.
Za na kasance a tare da ke da zuciya ɗaya sama sama ba baya.
Zana kasance a tare da kai da zuciya ɗaya ni da kai ba baya.
Alkawari na ɗauka gare ki.
Ɗaukan alkawarin sojan aiki.
Kaina da zuciya na baki.
Ka damƙe sirrikan so ba baya. Dan na zauna na yi tunani na fahimci so bai rauni. Shi yakan sa zuciya sukuni yarda da ya na yau maka ba baya.
Kin san an ce ka gaida mai gaida ka, ko da ya zamo maƙiyinka. Rabbana shi ke kare ka, ni da ke a so ba za mu rabe ba.
Kai na gani na tsayar a raina, kai ɗai na ba zuciya ka yarda da ni.
Ke na gani na tsaye a raina, ke ɗai na ba zuciya ki yarda da ni.
Sakamakon suna na damƙa ma albishir ce goro. Kai ɗai na ba ƙauna masoyi na ba batun goro. Zance kasancewa da kai ta zamo min alkhairi ka lura da ni.
Ko da zan yi barci a idanuna ke kaɗai zan gani. Saboda na sanya ki cikin rai na kin zamo min magani. Ki san da shi so daban yake cikin rai, ko da yaushe shi ne ya zama magani.
Saka na bar shi ya huta cikin raina ba ni so a gan shi. Ko ya kasancewa wata tana so ta kusance shi. Wannan kwatancen ma da nake yi raina yana ɓaci, duba ni ka gani.
Za na kasance a tare da ke da zuciya ɗaya sama sama ba baya.
Zana kasance a tare da kai da zuciya ɗaya ni da kai ba baya.
Ai ke kin sani. Ban taɓa sa abu a gaba na rasa shi ba wallahi. Ke kin san in dai na sa abu a gaba na, wallahi wallahi sai na same shi. Duk duniya da abin da nake so sai na same shi in dai kaka tana nan da rai.
Na ga alama irin wannan karan tsayen sai ka ce ƙayar kifi?
Ban ce a ɗiba mun komai ba. Duk abin da na aje a firij ɗin nan ba dan ke na aje ba, kuma na san da su, don haka ban ce ki taɓa mun ba.
Ai kayan aro Ba abin tunƙaho ba ne.
To, gori zaki min? To bara ki ji. Shi mai ƙarfi shi yake ƙwace ragamar gida ko da ba nashi ba ne ya ɗauko ya ɗora ya zama nashi. Don haka ke baki isa ki zo ki gaya min magana free ki tafi ba.
Sannu a sannu ba ta hana zuwa. Sannan da sannu ake ɗeba ruwan teku da cokali.
Ni za ki ci ma mutunci? Ba za ki ci min mutunci a gaban ƙawata ba, don haka kaka.